Inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Wato adafi ne, aya tana da alaka da mai ƙarfi daga inda muka tsaya, domin inda muka tsaya yana daga cikin jumlar abinda Allah ta'ala ya umarci manzon Allah ya isar, cewa an yi masa wahayi. Bayan wahayi da aka yi masa akan waɗannan jama'u na aljanu da suka saurari karatun annabi, suka yi imani, suka yi waɗannan bayanai waɗanda suka gabata, to Allah ya ce kuma ka yi daga abin da za muke kai wahayi, kai wahayi cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, har zuwa kuma inda ce kul, arsil, ka faɗa ka ce inni inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Kuma sai manzo Allah kul, ka faɗa har ila yau cewa inni la amliku lakum darran wala nafa. Aka to kuma sai kuma shi kul, ka faɗa har ila yau, shi ne ka tunu ne, kul, ka faɗa musu har yau ya rasulullah, ka ce inni haƙiƙa ni lan yujirani min Allah ahad, babu wanda zai kare ni daga azabar Allah. Idan har in na samu Ubangiji, to babu wanda zai kare ni daga kamun Ubangiji. Walan ajida min dunihi multahada, kuma ba zan sami wata majingina ba min dunihi in ba Allah. Allah shine majingina.
Allahu Akbar.
Ka sanar da wannan ya rasulullah, kul, ka faɗa. Kuma wannan an ce ya faɗa a matsayinsa da shine afdalul khalqin lahi, amma aka ce ya faɗa cewa ba zai bauta wani Allah ba, ba zai haɗa tarayya da Allah ga wani ba, kuma baya mallaka ije barna ko jawo alheri, da aikin Allah ne. Kuma aka ce ya faɗi cewa lai ba wanda zai kare ni daga wajen Ubangiji in na samu Ubangiji. Fara kuma babu, ba ni da wata mafaka ko majingina ko madogara ga wani in ba Allah. Ka faɗi wannan ya rasu ba. Sai ce illa balagan min Allah wa risalati. Illa wannan illa din togaciya ɗin nan, in ma mu ɗauka togaciya ne ga ayan nan, shi ne ce lan yujirani min Allah, babu wanda zai kare ni a wajen Allah. Ita ce illa balagan min Allah, ma'ana ba ni da mafaka, ba ni da mafaka illa balagan min Allah wa risalati, sai dai idan na isar da abin da Allah ya isarwa daga Ubangiji, wa risalati, da saƙonni da Allah ya aiko ni, to shine ba zan samu mafaka a wajen Allah. Ma'ana illa balagan togaciya ce da labalan ajira min dunihi multahada, ba zan samu wata majingina ba ko wata mafaka in ba a wajen Allah ba. Saboda haka ba zan samu mafaka ba sai dai idan na isar da saƙon Ubangiji na, na yi muku nasiha, na shiryatar da ku kamar yadda Allah ya umarce ni, to a nan ne zan samu mafaka, zan samu majingina, zan samu tsira daga azabar Ubangiji. Ma'ana ta biyu kuma zai ba da illa balagan ɗin nan, to ga an istisna'i ne duk abin da aka ambata tun daga inda yake cewa qul inni la amliku lakum darran wala nafa, cewa ni ban mallaki ije cuta a gare ku ba, haka nan ban mallaki jawo ta alheri gare ku, kuma ni lan yujibni min Allah ahadun wa lan ajida min duni multahada. Duk waɗannan abubuwan da na faɗa ba aiki na ba ne, ba aikin Allah ne. To aiki na illa balagan min Allah, ma'ana aiki na sai dai isarwa daga saƙon Ubangiji wa risalati, da kuma saƙonni da ya turo ni da shi. Ma'ana illa balagan min Allah shine aiki na kawai. Wancan wanda na faɗa muku na kare, na jawo alheri, ko na ije cuta, ko na kariya, ko na majingina, ko na duk aikin Allah ne. To menene aikin rasulun a manzon Allah? Yace illa balagan min Allah, sai dai ma'ana isarwa da isar da abin da Allah ya bani, wa risalatihi, da kuma isar da saƙonni da Allah ya aiko ni. Wannan shine aiki, wannan shine wato wannan shine wazifa ta mu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, to wanda kuma ya saba wa Allah, ya saba manzansa, Tunda Allah ya aiko manzansa da isar da sako, to in annabi ya isar da wannan saƙon sai kuma wani ya zo ya saba, to fa inna lahu nar jahannam, to hakika wutar jahannama ta tabbata gare shi, khalidina fiha abada, kuma mai dawama ne a cikin ta har abadan, har abada. Saboda me? Domin rashin yin imani da manzo, rashin yin imani da Allah, rashin imani da manzo, wannan kafirci ne da yake dawwamar da ma'abocinsa a cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har lokacin da su masu mushrikan nan waɗanda suka yin imani, idza ra'aw ma yu'aduna, idan suka ga abin da muka yi musu alƙawari na azaba, ma'ana a ranar lahira in sun ga azabar Allah, to fa sayalamuna, to da sanni za su sani a wannan lokacin, man adhafu nasira, wane ne mafi raunin mataimaka, wa aqallu adada, wane ne yake da ƙarancin adadi. Kamar yadda suke faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da manzon Allah ya kirawo su zuwa ga Allah, ya tsoratar da su azabar Ubangiji ga wanda yake ya karyata saƙon Allah, kuma ya gargaɗe su ga alkiyama, to sai su yi izgili, sai su ce wai yaushe wani azaba za ta zo, kaza kaza, ko kuma su ce wai ai an je ta yaya za a ce wa'annan mummunan, a ce wai wanda suka yi imani da kai wai su ne wai za su wuce gaban mu, bayan su ba su da mataimaka, ba su da mu muke da mataimaka, mu muke da yawa, mu muke da da da. Kada to in sun ga azaba fa sayalamu, a nan za su man azafu nasu, wa yake da ƙarancin wato mataimaki, su ne suke da ƙarancin tafi ko mumune da suke raina, wa aqallu adada, wa suke da ƙarancin adadi. Kul, kuma ka faɗa musu. To wannan shine abin da idan manzon Allah ya tsoratar da su kamun Ubangiji, ya tsoratar da su azabar Allah, ya nuna su cewa alƙiyama tana zuwa, wannan ita ce za a yi wa bawa hisabin abin da ya yi a duniya, kuma daga wannan hisabi ko ya je gidan rahama ko ya je gidan azaba. Duk sanda manzon Allah ya musu wannan sai ce shi a to ai wai ita wannan azabar yau, ita wannan alƙiyamar yaushe za ta zo ne, tana kusa ne ko tana nesa, yaushe za ta zo? Suna da ce kul, ka faɗa musu, in adadi, ka ce ma adadi, ni ban sani ba, aqribun ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari da shi na alƙiyama a kusa yake, am yaj'alu lahu rabbi amada, ko kuma Ubangiji na ya sanya masa zamani wanda yake mai tsayi, a kusa ne ko a nesa ne, ya ce ban sani ba. Kaga wannan shine zahirin aya da Allah ya bayyana cewa babu wanda ya san lokacin alkiyama sai Allah. Ya ce kul, ka faɗa, in adadi, ai ma ban sani ba, aqribun ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari a kusa zai zo muku, am yaj'al lahu rabbi amada, ko Allah ya sanya masa dogon lokaci ba yanzu ba. Ya ce ban san wannan ba. Me yasa annabin Allah bai san wannan ba? Saboda alimul gaibi, domin Allah shine masanin gaibi. Shi yasa kuma daga cikin gaibinsa shine akwai alkiyama. Allah shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala ghaibihi ahad. Allah kuma baya tsinkayar da gaibinsa ga ɗaya daga cikin talibai. Gaibu nasa ne, yana da gasa ne, baya tsinkayar da kowa illa man irtada. Allah sai togaciya, illa man irtada, sai dai wanda Allah ya yarda da shi, min rasulin, daga manzo. Sai Allah wanda ya zaɓa ya yarda shi daga manzo, to sai ya bayyana masa abin da ya so na ilimin gaibu. Shi ma ba dukkanin gaibu ba. Sai ce sai illa man irtada, sai wanda Allah ya yarda da shi ya zaɓa daga wani manzo, sai ya tsinkayar da shi wani ilimin gaibu wanda waninsa bai san wannan ba. Don Allah kuma yana tsinkayar da shi saboda me? Wannan tana daga cikin babun karamomi da ai tana cikin babun mu'jizozi da Allah yake ƙarfafa manzanni. Allah ya ba wa manzo mu'jiza. Daga cikin mu'jiza shine masa tsinkaye da wani abu na gaibu. Wani yana daga cikin mu'jiza da Allah yake ba wa manzanni. To sai dai wanda Allah ya so daga cikin manzanni, to wannan sai ya tsinkayar da shi. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi, shine ma da suke kiran wannan al-ghaibul La ya'lamuhu illa Allah. Amma wal ghaibin nisbi, mana dangane da halitta gaibi ne, amma wanda Allah ya sanar da shi bai zama gaibi a wajensa. Fa innahu yasluku min bayni, to shi ko lalle yasluku min bayni, yakan sanya masa wato tsaro min bayni yadayhi, a gabansa da bayansa. Ma'ana shi manzo wanda Allah yake tsinkayar da shi, yake sanar da shi abin da ya so daga cikin abin da yake gaibu ne, to Allah yana sanar da wanda ya so daga cikin manzo. To kuma fa innahu, cewa Allah ta'ala wannan manzo din Allah yana sanya masa tsaro, ya suluku rasala, ina sanya masa wani tsaro wato a gabansa da bayansa. Shine Allah yana aiko mala'iku suna kiyaye shi. Saboda me? Saboda abubuwan da yake tare da shi, yadda wani shaidani ba zai kusance shi ba, yadda kuma duk abin da yake wannan manzo din wani shaidani ba zai zo ya san wannan ba kafin annabin ya faɗa, shi ya manzon ya faɗa, shi shaidani ya faɗa. A'a, ba zai yiwu ba. Yana da tsaro, Allah ya ba shi mala'iku suna tsare shi daga shaidanu. To liya alama an qad ablagu risalati rabbihim, don ya bayyana ko don ya tabbatar da cewa haƙiƙa an qad ablagu risalati rabbihim, cewa waɗannan manzanni sun isar da saƙonnin ubangijinsu. Wa ahata bima ladaihim, kuma Allah ya yi kewayen sani bima ladaihim ga abin da yake tare da su. Wa ahsa kulla shay'in adada, Allah kuma ya ƙididdige abin a Allah wa ahsa, Allah ya ƙididdige wa ahsa kulla shay'in, Allah ya ƙididdige adadin komai adada, wato kowane abu daki daki Allah ya ƙididdige komai. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya kiyaye ya ƙididdige shine duk abin da yake cikin sammai da ƙasai, na ruwa ne ko na rairayi ko na bishiya ko na komai, hatta kuma kogi, komai Allah ya ke wa ahsa kulla shay'in adada. Allah ya halaka. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Azura da zuriya. An fara da